Ina son zan yi amfani da wannan lokacin na zayyana muku ko na sanar da ku kyawawan halayen Adamu. Burin kowane uba ne ya samu ‘ya'ya irin wannan. Ko da yake dai kin fi ni sani. I'm proud of all of you. Adama yarinya ce wanda take da ƙwazo. Ƙwazon nata kuma ta wajen neman ilimi. Domin Adama hafiza ce. Ta karanci surori da yawa wanda ta haddace na ƙur'ani. Banda kuma maganar waɗansu littattafai da ta ɗauka.
Ni magana.
Ba za ka yi magana.
To daɗi shi kenan, kai kullum sai ya ce Adama, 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 Adama. Haba.
Ai, Ai gaskiya ne.
Komai Adama. Ah, ya ne? Ke ba ke to amma ki haɗo shi a plate ɗaya ne gaba ki ɗaya, bari na ɗauki wannan. Sorry.
Allah ya miki albarka.
Allah ya mana albarka.
So ka ɗauka ba ka ɗau kek ɗin ba.
Me zan Me zan dole kek ɗin ku ba na cin kek, ke ma kin sani.
Sai ka haɗa da kek.
Sa'annan kuma
Ki san inda zaki da shi.
Burin kowane uba ne ya kasance
To ai sai ta kawo maka.
ya samu ƴa irin wannan.
Ki kawo min plate guda ɗaya.
Kowane uba ne.
Kin ji ba?
Ke?
Kawo min plate.
Ina zaki? Ai Mero, ke ma sai ki samu guri ki zauna. Domin
Alhaji, ba komai, mu ma mu haɗa namu yana can, mu da masu gadi da direba.
To jiki.
Ai kenan.
To shi kenan.
Hajiya Mero.
Burina shine Allah ya kawo ranan da zan ɗaura miki aure. Domin burin kowane uba kenan.
To ai ba a ce kowa ya ɗauka ba kai wallahi.
Ke wai nan dan guntun kek da kin je kin sauke kin naira 2000 ki zo ki aje mutane ba ki ce wani ya baki wani. Zan ba zan ci ba ma, na fasa.
A ya haƙuri, ya haƙuri.
Ai na cikin ai kin gane kada ki ga wani daɗi na taya banki ki tunanin cewa ko ko baya ne yawwa mumina da shi yasa nake ji da ke wallahi tallahi.
You are the best.
Ba wa kai ma fa ina ji da kai.
Ɗauki wani ke kake
Kada ki tarbe ko.
Duk yara na Allah ya muku albarka.
To ko za mu abin nan ne yau?
Yawa.
A'a, to bari dai ka gani. Wai ko za mu abin nan ne? Ko za mu tafi Tokyo?
Ke ne.
Ina kin saba da
Adamun Adama, Adamun Adama, Adamun Adama.
Me haka?
Daddy ne ce ki zo, yana kiran ki a falo.
To gani nan zuwa.
To, ba za ki zo ba?
Na ce gani nan zuwa. Je ki, sai mun tafi tare.
Adamun Adama, Adamun Adama, Adamun Adama, Adamun Adama.
Wannan shine karo na uku da zan nanata miki wannan magana. Domin ina mai tabbatar miki wallahi zan ɓata muku rai dukkanku idan har na sa doka a gidan nan kuka saka ba kuka shure wannan karan.
Haba Alhaji. Ni ban ga abin tada jijiyoyin wuya a cikin wani al'amari ba. Idan kai haƙuri komai lokaci ne, Alhaji.
Ina take?
Ba ta zuwa, suna karatu.
Jaki, ki je ki kwanta. Jaki.
Salamu alaikum.
Kin samu saƙona? Na ce an iso miki da saƙona?
Eh, amma
Ba na son dogon turanci. Wannan shine karo na uku da na baki dama ki fito min da mijin da zan auren miki. Amma kin ki. Ba zan sa ido ina kallon ki muna gwama numfashi da ke ba. Kuma ba zan zuba miki ido kina kawo min cikas da naƙasu cikin siyasa ta ba.
Kina ji na? Kina ji na? Saboda haka dole ne. Kina ji na? Kowa ya san kowane ne Sanata Alhaji Mu'azu Mai Doki a ƙasar nan kaf. Saboda haka dole ne ya kasance ko kin so ko kin ƙi, ke abin da nake so. Ki kasa kunninki da kyau ki ji ni. Ɗan abokina zai zo. Zai zo zance da ke. Kuma ba na so na ji an samu matsala daga gare ki. Kin ji ni?
Ƙwalla ba za ta bar zuba ba. Jiki ba za
Adamu, ki haƙuri. Abin da mahaifinki ke gaya miki ba ƙiyayya ba ne. Saboda haka ki bi umarninsa. Za ki ga amfanin haka. Je ki, Allah ya miki albarka.
Na daina ta haƙuri ba.
Sannu da zuwa. A'a, baka ji ina maka sannu da zuwa ba?
Au, da ni kike yi? Barka da hutawa. Da na ga falon ba kowa ne. La, bebin ma ba ta gama shirya ba.
Kai ne Abdulhamid ɗan gidan gwamna?
Ya aka kika sani? Ko da ke ba abun mamaki ba ne. I am a celebrity. Ina bibinta? Ko ta tsaya kwalliya ne?
Na yi tsammanin kai ne wanda aka turo aka ce za mu gaisa. Amma ba ni da tabbas don ban san shi ba. Kawai hasashe na nake yi.
Ba tsammani ba ne. Dan ke ma kin san da gani na kin san na yi kama da hasashen da kike yi. Ke ce?
Yes, ni ce.
Dad ya yi gaskiya. Da ya gaya min cewa duk yawon da ni a faɗin duniyar nan, ban taɓa haɗuwa da kyakkyawa kamar ki ba. You are more than beautiful. Amma abin mamaki, gangar jikin da yake ɗauke da kyakkyawar fuskar nan taki bai dace a ce yana zaune a cikin wannan ƙuntataccen gidan nan ba. Very surprised. Anyway, ina da gidaje a abroad. Ina da gidaje a ƙasashen waje kamar Dubai, Paris, Canada. Sai ki zaɓi duk wanda ya miki idan mun yi aure sai in kai ki ki zauna.
Wow. Kai kuma matsalar ka kenan? Ni kuma kaga aure baya gabana. Hasali ma da za a bi ta tawa, wallahi zan daɗe ban neme shi ba. Ni na yi tunanin ma kawai zuwa kai mu gaisa.
Nice dialogue.
Ashe jirgi ɗaya ya ɗauko mu. Kin san shi aure fa ko ba a neme shi ba yana neman mutum. Ki gode Allah da aure ya neme ki tun kina da kinki. Kafin ki zama guzuma.
Ai abu mai kyau ba tallarsa ake ba. Biyo shi ake har gida a neme shi. Ni fa ban yi mamaki don ka zo har gidanmu ka neme ni ba. Saboda na cancanta ne, don ina da kyau.
Wow. Kyanki ya taka muhimmiyar rawa wajen sace zuciyata. Lallai na yi dacen mace.
Pause. Dakata. Kar ka sanya wa zuciyarka tunanin mallakata. Kuma kada ka sake ka bijirewa umarnina. Don ba abin da ya shafe ni, ban yi shirin karɓar soyayya yanzu ba.
Baby.
Hold it. Baby, kar ka ƙara kirana da sunan baby. Dan ba shine sunan da ubana ya yanka min ba. Sunana Adama. Mutum har mutum. Amma ba shi da wata matsala wai sai soyayya. What is love? Do you know any advantage of it? Nothing. Ni wallahi da ma magana karatu kai mun. Ko da kuwa zaka ce min 1 plus 1 in ce maka 2. Idan ka gama hutawa zaka iya tafiya.
The son of His Excellency, Executive Governor, number one citizen of this state.
Har ya tafi haka da wurwuri? A'a. Yar gidan sanata, surukar gwamna, farin jininki a goshinki yake. Iye?
Umma, ni fa gaskiya bai mun ba. Bai mun irin kalar mazajen da zuciyata take so ba. Gaskiya ba na son shi.
Wani irin magana ne haka? Ina fatan dai baki nuna mishi ba.
Ban gaya masa ba. Sai dai abin da na san na gaya mishi cewa ban shirya soyayya ba.
Shikenan. Abin da nake gudu kin jawo shi da kanki da hannunki.
Umma, me kuma na janyo? Ni kullum ni ce nake janyo abu.
Wace irin mahaukaciya ce ke? Wai me ya shiga kwakwalwanki da ban sani ba, Adama? Kin ko san wanda kike wulakantawa? To ya fi ki so dubu. Uban shi ya fi ubanki so dubu.
Me ya kawo maganar nan daga neman aure?
Saboda ta wulaƙanta ɗan gwamna. Eh? Me take tunƙaho da shi? Dukiya ko ilimi ko kuma makami? Ba shi ake da tunƙaho da shi ba. To bari in gaya miki, gwamna ya ninninka ni so dubu. Eh?
Babu. Alhaji, ka tsaya kai nazari. Ka fahimci inda maganar nan ta dosa. Abin da kake ba shine zai kawo mafita ba. Tunda ta ce ba ta son shi, a nema mata wani, ko auren dole za ka yi mata ne?
Tun da na neman shiru. Tun da ma na san cewa ke ce kike ɗora mata gindi take yin duk abin da ta ga dama a gidan nan. Eh? To daga yau, kar ku sake mun haka, domin zuciyarku ku biyu ɗin nan zai ɓaci. Ke kuma in ba don wallahi ban taɓa sa hannuna a kanki ba, da yau sai na tattaka ki. But this is the last time you will do this. I will deal with you. Kai, zo mu je.
Na san arina an sace zanin mahaukaciya, ke kuma me ya kai ki mishi wannan furucin?
Ni wallahi Umma ba na son shi dan ni bai mun ba wallahi.
To tun da baki son shi, sai ki yi nazari, ki nemo wanda kike so. Amma idan ba haka ba, halin da mahaifinki ne yake yi, na san wallahi zai aura miki wanda ransa yake so.
Murya ba za ta bar rawa ba. Ba za na daina tagumi ba.
Abubuwa sai daɗa dagulewa suke.
Ga batun siyasa ya kundo kai. Ta wani gefen kuma ga wannan batun ya hana ni saka cikin gidana. Ya cushe min kai. Sa'annan kuma na rasa inda zan sa kaina. Shi yasa na kira ka domin ka bani shawara a matsayinka na babba.
Daddy, me yake faruwa kuma?
Batun Kano kamar na ce mata ta fito min da miji da zan mata aure saboda siyasa kar su mana yarbe. Ta ce ita karatu take so. Ni kuma wallahi na yi alkawari ba za a fara kamfen ba sai na aurar da ita. In ya so ta je can ta ci gaba da karatunta a gidan mijinta.
To ai Daddy, ina ga wannan ba abin da zai tayar ma da hankali ba ne. Kaka da mun sha Allah zan yi ƙoƙari in yi convincing ɗinta in Allah ya so yadda. In Allah ya yarda. Ai haƙuri. Baki da wani gata ko mutunci da ya wuce auren nan. Bari ki ji, ko da karatu kike ƙarshe da ki kare a cikin ɗakin mijinki. Me don tashin hankali da wani daga tunaninki dan an ce ki fito da miji?
Ban taɓa saurayi ba, kuma ba ni da kowa. Babu wani wanda zan iya fito da shi lokaci guda in nuna muku shi a matsayin wanda zan aura.
To ina waɗanda aka turo miki su aka ce ku gaisa, ko za ka ce a cikin su babu wanda ya dace da ke ne?
Babu wanda ya dace da ni duk cikin su, kuma na tabbata lokacin da ta kawo wanda nake so za ku yi alfahari da shi.
To bari ki ji in ga miki, ni babu ruwa da wani wai ba za mu yi alfahari ko ba za mu yi alfahari da shi ba. Ko ki fito da shi ko kada Allah ya sa ki fito da shi, muddin lokaci ya kure miki wallahi sai mun miki aure.
Auren dole za ku yi mata, Kabiru?
A'a mama, wai ba wai auren dole za mu yi mata ba, har yanzu tana da lokacin da za ta fitar da miji.
Ƙwalla ba za ta bar zuma ba. Jiki ba za ya bar tsima ba. Murya ba za ta bar rawa ba. Ba za na daina tagumi ba. Ba za na daina tagumi ba.
Kai ka.
Barka da fitowa. Ɗan sarki jikan sarki.
Allahu akbar. Allah ya yarda. Allah ya yarda. Farin mutum farin aniya.
Ina jin ana ta kirari a waje. Na tabbata Yarima ne ya iso. Dan Allah Adamu ki natsu. Kar ki ba mara kunya. Kin ji?
Insha Allah.
Kin yi kyau.
Allah ya maka. Yarima ɗan masu gari.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ya dare ya budurwa.
Sannun ku da zuwa.
Ya dare ya budurwa Yarima ya ansa. Barka da fitowa. Barka da fitowa. Ai da ma kin bar wannan abu. Ai wannan kayan jika makoshin Yarima in dai har ya bar gidansu baya cin komai a wurin bakunta. Wane mutum in ji mutuwa? Wane mutum? Yarima ya ansa ranki daɗe. Ai budurwa kenan. Allah ya taya muku Yarima, Allah ya taya muku.
Na ce da na zo nan gurin na ga Yarima bai yi magana ba, to ko shi Yarima naku kurma ne?
Wane mutum? Ai Yarima ba haka yake magana ba. Shi in kin ga yayi magana to magana ce mai tsada ko kuma ce magana mai muhimmanci. Kafin Yarima ya tsoma bakin shi. Ai magana shi dai ta fi ta shashashu guda 1000 a gari. Ai ba kowace magana yake yi ba. Sai mai tsada mai kuma muhimmanci.
Yake tofa bakin shi. Shin dan Allah dan Annabi ke ce Yarima ya zo gani?
Lalle. Oh. Shi haka Allah ya halicce shi? Wow, nice.
Wow da nice. Yarima dan masu gari. An samu wow da nice. Amma ran ke da ake yadda waɗannan karikitan da ke ɗauke da latsa-latsi ki aje su gefe, sai Yarima ya bar wurin nan sai ki ɗauko ki ci gaba.
Gaskiya.
Wai kai malam, ina ruwanka? Ce kwaikwaiwa sarkin surutu. Ka bari shi Yariman yayi magana. Shi da ya zo neman aure?
Kaddara Ubangiji. Ai wannan shi ne kaddara Ubangiji. Ai abin da muka ce da yawun Yarima muke faɗi. Saboda haka ki haƙuri. Yawwa.
To ai ni yanzu abin da ban gane ba. Da kai za mu yi zancen ne?
To hukuncin Allah kuma. Rabo na mun Allah ya tsuntsu daga sama ga sashe. Inda Allah ya hukunta baiwa Allah, ai ba wanda ya isa ya raba bawa da raban shi. Kamar wannan abincin da ke gaban mu da oda da an
To kaga, tsaya tsaya. Ni fa ba zan iya ba. Sai dai kai shiru ne shiru. Duk lokacin da ya shirya yin magana sai ku tashi ku tafi.
Hattara da yarinya. Yarima ya fi ƙarfin wata yarinya ta wulaƙanta shi.
Duk duniyar nan kuma.
Wulakanci?
Afirka gaba ɗaya.
Wulakanci? To ai ni ban wulaƙanta shi ba. Shi ne ma ya wulaƙanta ni. Kawai abin da na faɗa na ce zan ja bakina na yi shiru.
Amma kina magana kina haka. Kina magana kina haka. Yarima Allah ta maka.
Ba ma wulaƙanta mata. Duk inda mace take, ba ma rena ta.
Gaskiya ne.
Duk wanda ya rena mace, ya manta da asalin shi.
Gaskiya ne.
Duk wanda ya wulaƙanta mace, bai gode wa Allah ba.
Allahu akbar.
Ai mata abar so ne a gare mu.
Gaskiya ne. Kin ji magana daga bakin mai ilimi. Allah ta ba ranka daɗe. Allah ba ka lafiya.
Allah ya taimake ka.
Allah ya taimake ka.
Yadda take so haka za a yi. Tashi ku fita.
Eh? Allah ya baka nasara.
Tun da nake babu wata ƴa mace da ta taɓa yi min barin sake. Tun da nake babu wata ƴa mace da ta taɓa yi min kwatankwacin abin da kika yi min. Hakan ya ƙara miki daraja da martaba a idanuna.
Ban so in samu daraja a idanunka ba. Kamar yadda ni ma bana ganin darajar komai sai abin da na sa a gaba.
Me kika sa a gaba?
Karatuna. Dan karatuna ya fi min duk wata soyayya.
Karatu baya hana soyayya, ballantana aure.
Haka zalika haƙuri baya hana kowace zuciya nutsuwa.
Me yake nufi? Da alamun zuciyar ke bata amince da abin da na zo mata da shi ba.
Na yi ƙoƙarin in shimfiɗa maka kilishi a cikin zuciyata ta zauna, amma na kasa.
Me kike nufi?
Ina so in ce maka, ko da ka shiga cikin zuciyata, gaskiya akan tabarmar ƙaya kake.
Na fi ki kuɗi, na fi ki mulki, na fi ki sarauta da martaba a idon duniya. Ni ne ya kamata in ce ba na son ki, ba ke ki ce ba kya so na ba. Ki tambayi mahaifinki Malam Mu'azzam, ya je gaban mai martaba ya tsuguna yana neman irin gidanmu.
Kai! Kuna ina?
Allah ta ma kai ne. Allah ta ma. Hutawa ka lafiya. Hutawa ka lafiya. Yo Allah. Kiyaye ka.
Au, na manta. A gaida mai martaba.
Wallahi tunaninki nake, zulumi ya hana ni zaune balle tsaye. Har ya tafi?
Eh, ya tafi.
To ya kuka yi? Na tabbata Yarima ya miki. Don ko ba komai wata rana a buga ma 'ya'yanki tambari.
Umma kenan.
Ban fahimce ki umma kenan ba.
Ni fa gaskiya Umma, na yi ƙoƙarin tilasta wa zuciyata ta so shi, amma gaskiya bai yi nasara ba. Domin yana da wulaƙanci da jiji da kai, kuma ga shi mutum ne ba mai son yawan yin surutu ba. Idan na aure shi ma hankali na ba zai kwanta ba, ballantana har in samu damar faɗa mishi matsalolina.
Yanzu ɗan sarkin ma sai da kika wulaƙanta shi? Eh? Akwai abin da ke damuki. Na tabbata akwai abin da ke damuki. To bari in gaya miki wannan karan. Ko yanka ki zai yi mahaifinki, ba zan ce ƙofan ba, balle kuma in bashi haƙuri. Ni na gaji da wannan iskancin naki.
Mami, lafiya ta ƙalau.
Ki min shiru da bakinki.
Ba za na daina tagumi ba.
Wannan ai simultaneous equation ne.
Wallahi ni ma assignments aka bani a makaranta, kuma na zauna a ciki na kasa, shi ne nace bari in fito, maybe zan iya ana, amma still ban iya ba.
Sai na kaman ba shi da wani wahala. Amma ba nan gwada ko zan iya solving ɗin shi.
Adamun Adama.
Za ka iya?
Adamun Adama.
To.
Adamun Adama. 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 Adamun Adama.
Adama, me kike nan?
Assignment ɗin da na ce kai min da safe ka ce ba za ka iya ba, shine mai gadi yake min.
Mai gadi?
Gashi ko kana gani?
Mai gadi ya miki asani?
Yes, Dad.
Kai tun dama kai makaranta ne?
Eh, yallaɓai, na ɗan yi karatu amma iyakaci na secondary school. Rashin kuɗi ne gaskiya ya hana ni ci gaba da karatu.
Ya sarki. To da kyau ka koya mata da kyau. Ka gane?
To.
Ba ka tabbatar ta iya. Kaji? Yawwa.
Adamun Adama. Adamun Adama. Adamun Adama.
Adamun Adama, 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 Adamun Adama.
Okay.
Kai, amma na gode. A'a. Amma na ga ka yi calculation ɗin amma baka sa ansa ɗin a nan ba.
Eh, ina gani kamar za ki iya saka amsar da kanki.
Y equal to 7 minus 6. Y 7 minus 6 is equal to 1. Ko?
Adamun Adama, Adamun Adama, Adamun Adama, Adamun Adama, Adamun Adama.
Y equal to 24 divided by 4. Y is equal to 24 divided by 4. Ya zama 6. Na gode.
Adamun Adama, Adamun Adama, Adamun Adama, Adamun Adama, Adamun Adama.
Ya aka yi da maganan Yarima ya zo gidan nan bayan ba ni?
Eh, ya zo.
Masha Allah. Ai da na ɗauka cewa ba zai zo ba. To ya aka yi?
Gaskiya ni ban sani ba. Bata gaya mun ba, ni kuma ban tambaye ta ba.
Idan Allah ya ba a ce kuma ya zo gidan nan ki ce ba ki san abin da ya ba, ta yaya ba za ta tambaye ka ba ko me ya faru?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum.
Mommy, Dad. A'a. Me ya faru na ga kamar babu walwala a fuskar?
Ya kuka yi da Yarima?
Wani abu ya ce masa ne?
Ba shi na tambaye ki ba. Yaya kuka ƙarasa?
Ni tun da ya zo bai min magana ba. Na gaishe da shi ya ƙi amsa, kuma na bashi abinci ya ƙi ci.
Ke jima da Allah da Annabi, duk nan ba wanda zaki ƙoƙari baki, ba wanda zaki zo ki shirya wannan magana, ki zo ki ce wani wai ya miki masa magana kin ba sa abinci ya ki ci. Ki zo ki shirya mutane ƙarya, ki zo kina faɗa mutane.
Wallahi ba ƙarya nake yi ba. Abin da ya faɗa kenan. Har cewa ya wallahi da ya haɗa tsatsonsa da namu gara ya mutu bai yi aure ba.
Haka ya ce?
Haka ya faɗa.
Abin da ya faru kenan.
Adama.
Na'am.
Ni ban taɓa ganin mace irin ki ba. Ga ki da kyau, hankali, uwa uba ga addinin musulunci. Ban san me ya dage ki da baki so ki aure ba. Ke bari ki jin gaya miki, gata ake so a miki da aka ce ki auren nan.
Idan gata ake so a min, me yasa ba fannin ci gaba da karatuna ba? A ƙyale ni. Kin ga ko namiji ma babu wanda ya mun, kuma ke ma kin kowa sanin babu wanda yake cikin raina. A'a, sai a takura mu.
Mata da yawa za su samu wannan daman da ke kika samu kike renawa da tuni sun yi aure ku.
To ke me yasa ke ta zaƙewa? In auren ne me yasa ba za ki yi ba? Ke ma karatun kike. To saboda haka da Allah ni bana so ki raina min hankali.
Allah tsarki.
Ai ni rashin jini rashin tsagawa ne. Da a ce a za man wannan tayin da aka maki. Da tuni na daɗa gidan mijina kuma zan jira.
To, ai sai ki bada himma. Yanzu ni dabba wannan babban wannan magana. Ya assignment ɗinki? Kin gama?
Kin ga ban yi ba, ban iya ba. Na yi browsing na gaji na kasa ganewa ba abin da ne. Dama ke nake so in kira in zo gidan ku in karɓa na kin photocopy.
Ni kuma kin ga na gama complete. Ba abin da ya rage min.
Ba ni dan Allah zan photocopy.
Kai ko da ke ma ba zan nuna miki.
Ke dan Allah rufa ma asiri. In ba so ki a kore ni a class ba. Daga one page. Okay, daga nan?
Eh, daga nan. Sanda zuwa. Sorry, kaga na ɗan samu jinkiri kafin na fito.
Kake da mu. Mai son gafiya shi yake ɗana mata tarko ya jira har lokacin da za ta kama.
Haka ne. Gashi kuma ka zo daidai lokacin da zan yi assignment ɗina. Ko ka iya kai min ne?
Wow. Yes. Ni kin ga wallahi ban iya wani assignment face na ƙirga kuɗi ba. Tun lokacin da ina ƙarami na yi watsi da kuɗi. Saboda duk abin da ya shafi lissafi dai ba na kuɗi ba ne ba ma tare.
Yayi kyau. Bari in ji yanzu ko?
Kin ga kaga so kusan uku kenan ina zuwa wuri ba na samun damar yin magana da ke. Dan Allah ki haƙuri ki bani lokacin ki.
Malam. Abin da ya shafe ka zo yi ko kuma abin da bai dame ka ba?
Abin da ya dame ni mana.
Haka zalika ni ma abin da ya shafe ni zan yi. Ni ya kamata in jira ko kuma kai ya kamata ka jira?
Ki haƙuri, duk yadda kika so haka za a yi.
Kaga, da Allah idan ba za ka iya jira ba, za ka iya tafiya, wata rana ka dawo.
No, kin gane? Yanzu abin da za a yi. Ki bani number wayar ki. Ya, ki bani number wayar.
Number na? Ba za ka iya samun number na ba. Daga mom, dad, yayana, ƙawata, aminiyata Fadila su kaɗai suke da namba na. Saboda haka ba zan iya ajiye namban kowa a wayana ba, ka gane? Na'am.
Ya kika bar bakon naki? Ai da kin sallame shi kun gama ko?
Na ce ya jira ni idan zai iya. Idan kuma ba zai iya ba zai iya tafiya, ai ba wani abu ba ne. Na zo in kawo maka masu nan, wallahi jiya na dabarbace.
Ok, matin nan ko?
Kaga na manta calculator, bari in je in ɗauko.
Adamun Adama, Adamun Adama.
Assalamu alaikum tauraruwar mata. Gari ya waye, alfijir ya keto, samaniya ya haskaka ɗimbin zukata. Ina fatan kin tashi kin samu naki rabon daga wani bawan Allah.
Har yanzu auta bata je makarantar bari?
Tana gama kintsawa ne. Kaga kuma yau wai ba Indomie take so ba, wai yogurt da biredi. In ta gama kuma za ta hau sama ta sa uniform ɗinta.
Lalle za a sha duka yau na makara.
Ai ban makara ba, sauran minti 30. Ba a kuma ba za a dake ni ba.
Ai ni ma ba so nake a dake ki a dake mun in auta ba. In taso taso. Zo mu taso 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 nace.
Ko za ta aje?
Yawwa.
Ba ka ba zubar da shi zaki.
Zaka yawwa. Wa alaikum salam.
Na kwana lafiya.
Lafiya lau.
Na kwana
Salam, lafiya ƙalau.
Mami, ina abinci ne?
Abincin kina kicin, ki je ki girka ki ci.
Ina wanda aka dafa?
Ai Alhaji ne ya ce kada a ƙara yin girki a sa miki a gidan nan. Idan kina so ki girki, ki shiga kicin ki dafa ki naki ki ci.
Haka ya ce?
Au. Kina tantama ne? To in ya zo sai ki tambaye shi.
Shi kenan.
Mara kunya. Au, abincin au.
Wannan ɗin ma za ki kwashe.
Ba sako ba ne aka turo miki?
Eh, sako ne.
To ba za ki duba ba? Abincin ba.
Na ƙoshi. Mero, ki zo ki ɗauki kofin ti ɗin nan kya je ki wanke. Adamu, tunaninki ya zama mayaƙi a cikin ruhina wanda ya ruguza dukkan tsaron da ke cikin raina. Nakan rasa mashigarsa bare mafitarsa a duk sanda ya kawo farmaki gare ni. Yakan zauna daram bisa mizanin zuciyata. Adama, ki yarda zan zo da alheri a cikin rayuwarki don na tanadi dukkan abubuwan da zai faranta ranki tun daga yanzu har ƙarshen rayuwarki. Daga wani bawan Allah. To ni wai wannan mutumin ina ya samu namba na ne? Ina ya samu namba na yake ta takura min yana ta turo min text? Anya ko ba Fadila bace ta bashi namba na? Dan duk duniya ita kaɗai take da wannan namba. Ko ma dai waye ya ji da kansa, dan ni da yunwar ciki na nake. So ya fi yunwa zafi, ya fi guba da gobara illa, yakan lahanta duk inda ya shiga cikin gaggawa in har bai samu ɗauki ba. Na san baki san so ba, amma ina so ki bani dama don na ɗanɗana miki zaƙin so. Na tabbata za ki yi alfahari da ni. Daga wani bawan Allah. Ka ji banza, banda ba shi da aikin yi. Ka dai ji da shi. Wallahi al'amuran shi na ban mamaki. Shi yasa na kira ki in ji ko ke ce ka ba da lamba na.
Ni ban ba kowa numban ki ba fa. Amma ba ki tunanin ko a gida ya samu ko wurin daɗi ko wurin yaya?
To ai ni na ga duk gidan babu wanda yake da lambar nan. Ni fa ina amfani da waya ne don in yi browsing. Shi yasa na zo wurin ki domin in ji ba'asi.
Wallahi ban ba kowa numban ki ba.
Amma abin mamaki. Ina ya samu namba na?
Wannan shine abin da ya kamata mu fara tunani akai. Me wannan?
Kin ga message ɗin da ya sake turowa. Ni ba aljani ba ne Adama. Mutum ne kamar ki mai son faranta ruhinki, wanda burinsa bai wuce mai da ke tamkar ɗanyen gwal wanda kowa ke neman sa ba. Abad Adama, son ki ya ragargaji zuciyata, ina neman tallafinki. Ki yarda da ni.
Ba zan cutar da ke ba, daga wani bawan Allah.
To,
Kin ji fa irin saƙon da yake turo min.
Gaskiya wannan abin da ban mamaki.
To amma yanzu menene mafita?
Ai wannan ba abin tada hankali bane. Idan da gaske yake, na san wata na zai bayyana kanshi. Kuma ni ina ganin mafita ɗaya ce.
Gara garan gauɗi da ɓaramɓarama. Na san ko ba komai a ce muzu-muzu ai ya fi lage-lage. Kuma da sauƙi ya yi ɓacewar sandar makaho ba ɗan jagora ba. In yana da lura zai san inda zai jefa ƙafarsa.
Duk da dai ka iya kalamai masu daɗi, amma kar ka yi tsammanin lafazin ka zai iya fasa zuciyata har ka samu matsuguni. Ni zuciyata ba kowace irin zuciya ba ce da namiji zai zo a lokaci ɗaya ya dagula ta. Kaga kai ka san sunana? Ka san ni? Ni kuma ban san sunanka ba. Ban san ka ba. Ballantana in san wani abu a tattare da kai.
Salamu alaikum.
Sani.
Salamu alaikum.
Duk da na san da wuya doki ya kayar da sarki, amma da mamaki tale-tale ya ɓace a cikin dangin agwagi. Amma ki sani, sannu a hankali albasa ke fitar da ƙamshi.
Wa alaikum salam. Mom.
Lalle abin da kike mai girma ne. Tun ɗazu nake ta sallama ba ki ma san da shigowa ta ba.
Wallahi mom, ina ɗan yin browsing ne.
Kamar saƙon shigowa ki. Kin fasa kallon zaman duniyar ne?
Mom, bacci nake ji. Sunana Adamu Adamu. Haka kowa ke kirana saboda tsantsar ƙaunar da nake miki. Adamu, har kullum idanuwana ba za su gaji da kallon ki ba a matsayin abu mafi ƙawatuwar kallon. Dan na tabbata yin hakan gare su ba zai taɓa son su zubar da hawaye ba. Ke ce mallakar idaniyar ruhina. Za ki sani a duk lokacin da kika bani dama na nuna miki kyakkyawar fuskar da Allah ya zana min. Ina son ki Adamata, daga wani bawan Allah. Ya kamata in kira shi in ji muryarsa. Ya kamata. Haƙiƙa ni kyakkyawa ce, shi yasa Allah ya min farin jini. Idanuwana tamkar na Larabawa. Hancina a tsaye, bakina madaidaici. To, Allah ya sa Adamu na shi ma haka yake. In dai har ya kasance haka yake, shi kenan. Na cika burina. Ko in ce na cika burin zuciyata.
Adamun Adama, Adamun Adama, Adamun Adama, Adamun Adama, Adamun Adama.
Sakira.
San menene dalilin ka na ƙin ɗaga wayata ba. Na ɗauka duk abin da kake nema idan ya neme ka za ka ɗauka da gudu. Amma menene ya hana ka ɗaga wayata, Adamun Adamu? In dai haka ne, kiran wayar da na yi maka shi ke nuna amincewa da jin muryarka. Ka ɗaga mana, Adamun Adama.
Ba ni da kalmar yabo ko godiya da zan yi miki bisa amince min da jin zazzaƙar muryar da ta fi ta kowa. Yau wata rana ce a gare ni wanda ke kafa min tarihi da ba zan taɓa mantawa da shi ba. Ita ce ranar farko da na fara jin muryar Adamata. Ita ce ranar farko da Adamu ya fara jin muryar Adamarsa.
Adamar Adamu kenan wacce ta tsinci dami a kala. Farin ciki rana tsaka, kalamanka suna kwantar min da hankali. Amma yanzu da muka fara waya da kai sai zuciyata tana harbawa kamar akwai abin da zai faru da ni. Ina gudun in fara son ka tunda ban san ka ba, ban san daga ina kake ba. Amma duk da haka dai zuciyata tana faɗa min kamar ba za ka cutar da ni ba.
Zan zauna a kan kujerar soyayyar ki har abada. Kuma na yi miki alƙawari ba zan taɓa cutar da ke ba.
Maƙiyinka ba shine abin tsoro ba tunda ka riga ka san maƙiyinka ne. Masoyin da kuka shaƙu da shi wanda zai guje ka rana tsaka shine abin tsoro. Shi yasa a baya bana tunanin soyayya ballantana aure. Amma haɗuwata da kai ya soya min wannan tunanin a ƙanƙanin lokaci. Na gane cewa soyayya shine farin cikin rayuwa.
To alhamdulillah. Amma da a ce Adamar Adamu za ta so Adamun Adama kamar yadda Adamun Adama yake son Adamar Adamu, to na tabbata da zuciyar ta daina tunanin yaudara ko kuma cutarwa. Na yi miki alkawari ba za ki taɓa taka kaifin soyayya ba har abada. Za ki dawwama a kan shimfiɗar su.
Kalamanka suna kwantar min da hankali. Ina jin daɗin zantukanka, wanda hakan ne ya sa gashin ƙwaƙwalwata ta fara zayyano min kamanninka.
Kada ki wahal da ƙwaƙwalwarki wajen zayyana siffata. Lokaci zai zo da za ki gani har ma za ki gaji da kallona.
Ai ba zan taɓa gajiya da kallon ka ba, domin an ce kallon masoyi wani nau'i ne wanda yake ƙara ƙarfin idanu. Ka shirya, nan ba daɗewa ba za ka zo gidanmu.
Zan ansa kiranki a duk lokacin da kika gayyace ni.
To na gode sosai.
Sai da safe. Adaman Adamu mai hanci kamar area.
Lallai na ɗauki da babu sarƙaƙiyar so da kamar wahala na fita. So ya kama ni, tsoro ya ɓoye ni, tsoro ne na sakamakon mai zai faru kaina.
Yarfa ni. Shalele, shalele, ƙaunar ki muradina.
Na yi shelar ka ga 'yan mata, matsayinka na zaɓina, ƙuruciyata da na yoshi ne, na bayyana sirrina, babu hoton ka bare siffar ka na gane zaɓina, a zahiri na shiga ruɗani, kuma ka ƙi ka duba ni.
Kimin uzurin ƙauna, wata ran zance gani mai kyan launi.
Taho masoyi ka zamto ruwan idona, da ka tsiyaye ba dama na nuna ƙauna. Ina hawaye ina tsumaye ka zan mijina. Girgije na ya ka taho ka zama rufe zafin rana.
Amma kin koɗa ni, ƙauna ta ruɗa ni. Ruwa na kaina kar da ki sa ya zama kafewa. Ki bar zagani irin haka sai ya zama sakawa. Na tona kaina kashi na sai ya zama haɗewa. Na gudun kar na rasa ki na rusa duka gini na la la la.
Karfa ni ka saya ni ƙawaye karfa su raina ni.
Wai ina antin naki ne?
Ina ɗaki tana waya.
Waya ko? Na san a rana.
Menene?
Na lura akwai abin da ke damun yarinyar nan. Wai ke faruwa da yarinyar nan da ita da waya. Ba dare ba rana. Ko ka ganta tana chatting tana dariya ko waya, in an buga mata waya kuma ko ta gudu gadin ko ta gudu ta shige ɗaki.
Kina nufin da namiji take yawan waya?
Na fi ganin haka.
Wallahi ka gani zan yi breakfast. Idan na gama na kira ka later. Bye bye.
Sannu. Me haka? Me haka? Me haka? Maimakon ki ɗiba abincin ki sai ki zo ki ɗauki na yarinya in guci wannan. Eh? Me yasa ba za ki ɗibi naki ba?
Yanzu mun ga Allah wani abu ne dan na ƙoshi.
Ki da Allah gafara ki ana miki haka zaki kawo ni kike wannan harara?
Babban gwamnati.
Eh? Buge ki zan yi wallahi.
Na ji shiru. Ban ji kin mun magana ba kan batun da muka yi.
Dadi kenan. Dadi saura kiris.
Sauran gidan da me?
In fito da mutumin da nake so kuma wanda zan aura.
Kina nufin shi ne kuke yawan waya da shi?
Ja'ira. Dama na ce in ta yi tsami much.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Ah.
Dan baki tafasa ba za ki ƙone?
Sai wani cin abincin kin nan.
Na gode Hubban Adama. Ka san me ya faru yanzu? Ka san yanzu kowa a gidanmu ya gane cewa na kamu da son ka. Wallahi har yar min da magana ake, umma na kuma yanzu a gaban kowa tona min asiri take yi. Ni dai na san da ƙarshe dai babu abin da za a ce, na san sai dai a ce ka fito a san ka, tunda labarinka ya shiga kunnen kowa a gidan nan. Ai ni ba ni da wani lokaci sai na duk lokacin da ka shirya ni ma a shirye nake.
Kin kyauta. Na ji duk abin da hirar da kika yi da masoyinki. Abin ya burge ni. Allah ya tabbatar da alheri. Tun da ma na zo ne na shaida miki, ki gaya mai cewa ina son ganin sa.
Adam, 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 Adamun, Adamun, Adama.
Kai, zo nan. Kai ne ka zo gun Adama? Da fatan ka san darajan abbanta da kuma darajanta idan ka lura da inda ka tsinci kanka, wato gidan nan. Wane ne mahaifinka kuma menene sana'arsa a ƙasar nan?
Mahaifina Allah ya masa rasuwa, kuma malamin makarantar allo ne, kuma ladani ne a unguwarmu.
Ladani? Da wace mota ka zo?
Abba, ai ga motar nan.
Ai wannan ba mota ba ce. Kai baka ganin irin motoci da suke gidan nan? Eh?
Na gani Abba.
Amma da hankalinka ka zo wannan ƙatar gidan, to wannan wulaƙantaccen mota nemar ƴata? Kai baka lura ba ne? Shi yasa na fito da kai don ka sake dubawa da kyau. Ka kalla. Eh? To na ji. Menene matsayarka a ƙasar nan? Da har ya baka daman ka shigo gidan nan neman ƴata, ƴar sanata.
Abba, ai kasuwanci nake yi. Ina saro manja daga kudu ina kawo arewa. Sannan in sari dabbobi daga nan arewa in kai kudu. Ai sana'ar tawa ta bunƙasa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato abun har da rainin wayo. Har da rainin wayo. Eh? Shi ne ka shigo gidan nan da wannan wulaƙantacciyar motar neman ƴata, ƴar sanata. Eh? Ƴar sanata. Duba. Adamu ba kalar matanka ba ce. Ba mata da za ka ce za ka aura ba ce. Domin kai baka wuce ka zama mata mai gadi ko kuma mai mata shara ba. Duba, Adama, ‘ya'yan gwamnoni Sarakuna su suke zuwa zance da ita. Suna neman aurenta. Idan baka fice daga gidan nan ba, san sa bindiga na bindige ka, kuma ban bindige komai ba. Na ba laifinka ba ne. Kai kuma in har ka tashi buɗe ƙofar nan ga wani wanda ya ce ya zo gun Adama ba da wani motan da ya kamata ba, motar a zo a gani ba, to sai na sa an rankaɗa ma duka, sa'an nan ka rasa aikinka. Kana ji na?
Ya haƙuri yalla.
Kai kuma fice ma a gida. Get out of the house. Ka fice, ka bace.
Malam. Bismillah malam, sauri da Allah, ka raba Allah. Na janyo wa kaina ruwan dafa kaina da kaina. Mai kuɗi ma kenan wanda har ya mallaki mota. Ina gani da bani da komai. Gadi ma nake a gidansu. Tabbas idan Alhaji ya gane cewa ni ne nake yi wa 'yarsa haka, ba abin da zai hana ya ɗauki mummunan mataki a kaina. Ya zan yi kenan? Kai, mafita ɗaya ce, in cire layin in karya, shi kenan komai ya wuce, tunda ba a san ni ba. Idan ne haka ban kyauta ba kuma ai. Na sa ta a cikin damuwa, kuma Allah zai kama ni. Ya zan da wannan zunubin? Sai dai in bar aiki a gidan, don in har aka gane wallahi kashina ya bushe. Ina cikin cin arzikina, na janyo wa kaina bala'i. Ban iya cin ƙwan makauniya ba. Hubbi na Adama, muna gama waya da ita yanzu.
Anty, time off lokaci yayi.
Ki fa matsalar ki kenan, idan aka ce za a baki abu sai ki ta bin mutum. To yanzu abu nake yi, ki bari sai an jima ki dawo.
Ba ke kika ci anjima za ki bani ba, kuma malamin makarantar mu ya ce ba kyau ƙarya.